Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillahi karim. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da hanyoyi masu matuƙar sauƙi da mutum zai koyi yadda zai sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau kuma a wannan lokaci wannan sabon bidiyo namu zai yi bayani ne akan abin da ya shafi maganin ciwon kai mai tsanani ko kuma maganin gagararren ciwon kai. Babu shakka ciwon kai wata lalura ce wacce take wato damun mutane, sannan kuma ciwo ne wanda baya jingina da kansa. Mafi yawan lokaci idan ka ga mutum yana ciwon kai, to shi wannan ciwon kan yana jingina ne da wata cutar daban. Da wahala kashi 90% na mutane masu fama da ciwon kai za ka samu ciwon kan nasu yana faruwa ne a dalilin wata cutar da ta shigo ko za ta shigo ko kuma take damun su. Ƙaramin misali, idan kana ciwon kai, wani za ka samu yana ciwon kai amma yana mura, muran nan ita ce ta haddasa masa ciwon kai. Wani kuma yana ciwon kai amma za ka samu yana fama da zazzaɓi, shi wannan zazzaɓin shi ne ya haddasa masa ciwon kan. Bayan haka kuma wani za ka samu yana ciwon kai amma dai dole sai ka samu cewa akwai wani dalilin wanda shi ne mabayyanin dalili da ya haddasa ko kuma ya haifar da wannan ciwon kan. Wani ma ciwon kan nasa na shafar aljanu ne, don ta haka ne yake gane ko kuma ake gane sun zo, shi ne zai riƙa jin ciwon kai ya tsananta a gare shi. To don haka wani kuma ciwon kan nasa ɓari ɗaya ne kawai yake yi, wani kuma tsakiyar kai, wani kuma ciwon kan nasa gabaki ɗaya ne kan yake harbawa. To in Allah ya yarda, hanyar da ake bi a yi maganin ciwon kai a sauƙaƙe in Allah ya so ya yarda shi ne, da farko dai wato idan ciwon kai ya tsananta aka rasa yanda za a yi, akwai hanyoyi guda biyu. Na farko shi ne ganyen kalgo, kalgo dai wanda aka sani, akan same shi idan ɗanye aka samu a kirɓa shi, sannan a zuba ruwa a cikinsa, a tace ruwan, mutum yana sha, diddigar kuma ana shafawa a gefen kai izuwa gefen nan haka. To in Allah ya so ya yarda ana samun sauƙi matuƙa daga ciwon kai kowane iri ne ko ma mene ne ya haddasa shi. Haka kuma ana amfani da kainuwa, kainuwa dai da aka sani irin wacce take fitowa a cikin ruwa, ana amfani da ita wajen magance ciwon kai. Misali, in aka samu wato ɗanyar kainuwan nan aka wanke ta, sai a ɗauke ta sai a mutsutsuke ta haka a kai, ruwanta da yake jikinta gaba ɗaya a mutssuke shi a gefunan kai har izuwa tsakiya idan mutum baya da tarin suma. In Allah ya so ya yarda shi ma ana samun sauƙi daga matsalar ciwon kai. To wa'innan su ne hanyoyi guda biyu mabayyana da ake maganin ciwon kai da su. Haka kuma ana shaƙar wato ainihin Ganyen zogale. Ana daka zogale ya yi gari sosai, a riƙa shaƙarsa a hanci tare da 'yar citta 'yar kaɗan, shi ma yana maganin ciwon kai da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.